Na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba!
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested ɗin da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket ɗin, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan yi wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina da shi.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulle?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka, za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Mahadi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye? Ke waye? Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba. Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci, in bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke, ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai! Wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balkisu, sun shiga yanzu da Hajiya.
Balkisu. Zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu maƙala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State.
Ko fushi laifi ne da kika aikata walau da saninki
walau cikin rashin sani, shi nake tabbatar miki.
Saboda saƙon ɓacin rai ne ke fita daga zuciyanka, wanda ya kai ga jin haushina.
Wannan kalman ita ce masu amfani da raunin zuciya suke amfani da ita wajen tirsasa mutanen da suka amince musu.
Wannan kalmar taka gaskiya ta mini ɗaci a raina.
Yaya za ka alkanta ni da raunin zuciya?
Haka yana nufin ka rama ne?
Anyway, ni babu ramukan gayya a tsakanina da ke.
Na ji na amince da duk abin da ka faɗa, saboda a soyayyarmu babu hiyana.
Yi haƙuri ka gafarce ni.
Kin ga Ilham, enough, ba zan iya jurewa ba gaskiya.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Hello? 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 Matsalar neman da ɗan masu kuɗi kenan, ba zai taɓa karɓan uzurinka ba.
Gaskiya wasu matan sai a hankali. Ya za a yi gaye kaman Bashir, ga shi ɗan gaye, ga ilimi, ya ce yana so na in ƙi amsa mai.
Sai dai kin manta abu ɗaya.
Ai yanzu muke chapter ka yi.
Ka gani matsala na da kai kenan wallahi.
Ke ai na san ba za ki waye ba. Yanzu fa muna ƙarni na 21, ƙarni ne da mata da maza duk an zama abu ɗaya. Dan kin ci sa ma big boy irina ina baki hannu za mu gaisa. Haufa na. Ya ne to?
A'a, ba na so, ba na so. Ni ba na son irin abin da kake yi. A'a, haka kawai. Ai addini babu ruwanta da wani wayewa ko 21st century. Kamar yadda littafinka na Alƙur'ani ya haramta maka ka taɓa mace, haka ma Holy Bible ta haramta. Ka daina gwada ni da haka.
Okay. Okay. Shikenan tun da aka kuka ce ni zan wuce ka.
Hey! Ina kuma za ka je? Tun ɗazu fa kai kake ne nake jira kuma ka sani.
Ni kike jira tun da kuma ba.
Eh mana, ka manta mu yi waya ne? Gaskiya ni kwata-kwata kwanan nan bana gane maka ɗan boy.
Tun ɗazu ni kike jira, amma shine na baki hannu kika gaisawa da ni?
Ka manta wannan zancen, wannan abu daban ne. Yanzu ya ake ciki?
Albo ni na ka shiga ne kwana biyu ba ma ganin ka a cikin makaranta.
Ni yau ba zan yi magana ba, Blessing ta ɓata mu rai.
Ni ina kuka je ne?
Wallahi mun ɗan keta zo ne da Big Bro Abba Method. Mun je UAE saboda zai sha shayi, ya sha wani shayi ne bai ji daɗin shi ba kawai shine.
Kan shan shayi na kaje Dubai?
Ok, kana so ka ce na ma ƙarya kenan. Ai da ƙarfin tsiya ma ya ja ni muka tafi wasan zuwa nake ba.
Elboy, Dubai ɗin?
Ina mamaki ne?
Well, ba wai mamaki ba ne, kawai ina wishin nima da wata ‘yar uwata za ta kai ni nima in ji abin da ka ji.
Ok, tashi mu je kawai mu yi magana.
Ya kamata.
Ok, guys.
Sai an jima.
Babu wannan maganar bashi. Kai kana da wani hali ne wanda za a danganta shi da izza.
Wai Ilham, me kike son faɗa min ne?
Abin da nake nufi a nan shine kai kana da gadara da matsayi da dukiyar da Allah ya muku. Kana amfani da wannan daman a ko'ina wanda yake sa kake tunanin dole a maka biyayya.
To yanzu tarin dukiya ko ɗaukaka ita ba ta kai matsayin da za a yi mai biyayya domin ta ba.
Idan dukiya ta sa an maka biyayya a wasu lamuran rayuwa, to ba za ta sa a maka biyayya a soyayya ba. Bashir, ina jin a jikina soyayyarmu ba za ta yi nisa ba, saboda kana da ɗabi'ar kaskantar da mutane. Ni kuma a rayuwata na tsani kaskanci. Na zaɓi na rabu da duniya akan na kaskanta ko kuma na kaskantar da wani.
Madubina, madubina, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan afurta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne, wataran sai ya saka a ramin haɗari.
Madam, you make sure you call the mechanic. Don ba zan ci gaba da zama kamar direban mace ba fa.
So waddan ka tuƙa ni kamar direban mace. Ni nake so ka dinga tareraya na like a queen?
Wannan a gida kenan ai.
A koma ina mana. Banda in ɗauki nafe, in tari nafe kawai in hau abuna in tafi.
You must be joking. Over my dead body. A matsaunina na Dr. Ukasha a makarantar nan ba zai yi in bar matana tana hawa keke napep ba. Gara in samu wata mota in saya miki ki bar wacce tsohuwar motar.
To shi kenan.
Yawa, amma ki ci kyau da. To ina gani ma zan yi ƙoƙari zan shiga ofis. Yanzu sai ki fito kenan.
Ok, to shi kenan.
Na rufe ku a jiki ku kuka sani.
A yanzu ne kake ɗaukar magana na iya furuci ne, amma a sannu a hankali za ka gane.
Hello? Ok, eh, wurin masu abinci ko? Eh, ƙwarai yanzu na bar wurin, yanzu na bar wurin. Eh, ina zuwa. Wallahi kin ga inda na ci abinci ne na manta wallet ɗina. So I think I have to go and find it. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ah, kai ka kira ni a waya ko?
Ni na kira ka. Okay. Na tabbata wannan naka ne.
Eh, ƙwarai da gaske nawa ne. Thank you, na gode.
Ha, baka ji ba.
Eh.
Yana da kyau ka duba.
A haba, wanda zai tsinci wallet ɗinka kuma har ya iya dawo maka da shi. Ai bana tunanin akwai wani matsala ko wani abu. I think ai babu baye na wani bincika ba gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Amma idan wallet ɗin ya shiga hannun mugu kamun ya shiga hannun ka fa. Yana da kyau ka duba ciki sosai.
Eh, akwai haka. Everything is good.
Komai daidai ko?
Na gode sosai. Na gode. Yeah, thank you.
Ya kake so ka takura mini? Elboy ɗin sararin samaniya ne da aka ce kowa sai ya san shi?
Gaskiya ne mai kyau. Amma kin yi kuskure babba a ce kina wannan makarantar ba ki san Elboy ba.
Wannan irin rayuwa ne, kar fa ka manta a cikin makaranta muke inda ake tsammanin kowa na da ilimi da hankali.
Ga kinan dai baki kalan JJC ba. Bari a ce kina cikin wanda ake rubuta sunansu da fensir.
Su waye kuma aka rubuta sunayensu da kansu?
Ah, in baki san su ba, ai sai mu kira security kusa.
Security kuma? Su kuma me za su maka?
Ah, su yi waje da sojan gona mana. Ai duk ɗan jami'an da bai san cewa ɗan remedial da fensir ake rubuta sunansa ba, sai a masa ta 'yan firamare.
Menene yan primary?
Repeat mana.
To wacce bata san Elboy ba, ita kuma ya za yi da ita?
Kamata ya yi duk inda ta gan shi, ta gaishe shi ko a cikin makaranta ne, amma mai kyau irin ki za a iya mata uzuri.
Yanzu kana nufin ni in kyakkyawa ce?
Ai da akwai wani laƙabi da ya fi dacewa da mai kyau irin ki, da na laƙa miki. Duba da ba mu da madubi a kusa, amma kyamarar wayata ita ce za ta mana alƙalancin kyan fuskanki.
Madubina.
Malaya za ka jefar min da waya?
Elboy yi shiru, wannan maganar ba taka ba ne. Kai kuma Bashir, wannan wani irin hali ne daga ganna da mutum baka san shi waye ba, baka san halaka na da shi ba, don ka ga mu tare ka warkar mai da waya?
Kin san me kike faɗa kuwa? Ke na gani fa da wani. Ilham, a kanki babu abun da ba zan yi ba.
Kai ko da malami ne a cikin makarantar nan ya nemi zai alaka da ke ya kusance ki, sai inda ƙarfi na ƙare wallahi, ballantana wani.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin.
So koma yaya ne dai yanzu ya rage maka. Amma dole idan za ka auri Jamila ba za ka haɗa su gida ɗaya da Laila ba.
To doctor, kai fa ka san waye Laila. Wallahi ba gida na ware musu ba, ko wani gari na kai ta ta zauna, wallahi za ta bi ta can ta yi ta same ta su yi masifa.
So ka bar wa Allah zaɓi kawai. Mu je, amma koma yaya ne dole za ka yi aure.
Shikenan.
Ni kan na fita.
Magana nake so mu yi da kai.
Ina ji.
200,000 nake so ka tura min a akaunt ɗina.
A shirye nake da na sa miki koda miliyan 2, amma bisa sharaɗi sai kin amince zan auri Jamila.
Ka riƙe kuɗinka su ƙara maka nisan kwana.
Shikenan. Haba Jamila, me ya kawo ki wannan gida a daidai wannan lokaci?
Gani na yi zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma baka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore. In ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi, ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na muzuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa 'ya'yanta a layi kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha'a. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata kariya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Umma ta gaida Aisha. Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki biyun nan ban san yadda soyayyar ki ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin gani lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunci. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina sona ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min baƙin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila! Jamila! A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me ka ce?
A'a Hajiya, addu'a nake miki a gama lafiya Hajjaju. Hajjaju Makkatin. To.
Ina so ka min izini zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren a rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi, kuma na san kin fahimci haka.
Ka yi haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwan ki.
Ke yi almara ne. Idan kika sake kirana da karuwa, duk abin da na yi miki ke kika jawo.
Tun da nake da mijina ko tsawa bai taɓa min ba, sai a kanki mijina zai mare ni tsohuwar kilaki.
Uwarki ita ce tsohuwar kilaki, amma ba dai ni ba. Shegiya fitulu kawai.
Laila, ki shige mu tafi na gaya miki. Ki wuce!
Ai idan baka sani ba, to ka sani. Ka sani a yanzu. Yanzu ma na fara son Jamilu, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya raba ni da shi. Idan za ta mutu sai dai ta mutu.
Ina gudun irin matsalan da za ku tsinci kanku da Laila gaskiya. Da za ku haƙura da wannan al'amari, da ya fi, saboda kishin Laila ya wuce duk inda ake tsammani.
Ni kuma irin san da nake yi wa Jamilu ya wuce duk yanda ake tunani. To ku gaya mata ta tanadi kayan yaƙi domin na daina zaman lafiya da ita.
Kar ki ce haka, ki tuna da yadda kuka taso da ita. Bacci ne kaɗai yake raba ku da juna.
Ita za ka gaya wa haka, ba ni ba, domin ni ban nufe ta da sharri ba.
Duk da haka, ra'ayinki nake nema na ki haƙura da auren Jamilu.
Kai fa kana gani a gabanka da idonka duk da halaƙa da dangantaka da ke tsakanina da ita, amma take so ta yi mini alluran mutuwa ta kashe ni. Yana da kyau ka bi tarihi ka san yadda Jamilu ya auri Laila, ba ni Jamila ba.
Dole ne Jamilu ya ƙara mata, amma ba na son alaƙar da ke tsakaninku ta ɓaci akan aure.
Wace halaƙa ne ya rage ga wanda take nema ta yi min alluran mutuwa ta kashe ni? Amsan ita ce babu. To ka gaya wa Jamilu ya je ya shirya, na ba shi sati 3 ya kawo sadaki na a ɗaura mana aure. Idan kuma ba haka ba, to zan tare a gidansa.
To,
A'a, baka da wata magana, kawai ka tashi ka je ka.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Ya dai? Lafiya?
Lafiya kalau Hajiya. Laila, dama akan wani al'amarin kike barazanar hana ni aure? To ina mai tabbatar miki ko ba Jamila ba sai na ƙara aure a cikin gidan nan.
Ni kuma ina mai tabbatar maka duk macen da ka auro ka kawo ta cikin gidan nan wallahi sai na kashe ta.
Wai me yasa ke hurta kalman kisa baya nauyi akan bakin ki ne kam?
Ni kuma kashe kishiya shine kaddara ta. Daga ranar da ka auro wata ka kawo ta cikin gidan nan, daga ranar za a ware mini ɗaki na gidan yari, ita kuma za a fara hakan kabarinta.
Ai tare za haka muku kabarin ku domin kuwa ke kashe ki za yi. Ni in aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
Oho dai.
Ba zagi na za ka yi ba ko duka na za ka yi, zancen aure babu shi.
Haka kika ce?
Na faɗa.
To mu zuba mu gani da ni da ke.
Ka ji irin abin da Jamila ta ce.
Wato na rasa ya kai cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta kamu da son Jamila.
So koma yaya ne dai yanzu ya rage maka. Amma dole idan za ka auri Jamila ba za ka haɗa su gida ɗaya da Laila ba.
To doctor, kai fa ka san waye Laila. Wallahi ba gida na ware musu ba, ko wani gari na kai ta ta zauna, wallahi za ta bi ta can ta yi ta same ta su yi masifa.
So, ka bar wa Allah zaɓi kawai. Mu je, amma koma yaya ne dole za ka yi aure.
Shikenan.
Ni kan na fita.
Magana nake so mu yi da kai.
Ina ji.
200,000 nake so ka tura min a akaunt ɗina.
A shirye nake da sa miki koda miliyan 2, amma bisa sharaɗi sai kin amince zan auri Jamila.
Ka riƙe kuɗinka su ƙara maka nisan kwana.
Shikenan. Haba Jamila, me ya kawo ki wannan gida a daidai wannan lokaci?
Gani na yi zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma baka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore, in ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na muzuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa ‘ya'yanta a layi kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha'a. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata kariya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Umma ta gaida Aisha. Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki 2 nan ban san yadda soyayyar ki ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin ganni lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunce. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina sona ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min baƙin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila! Jamila! A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me ka ce?
A'a Hajiya, addu'a nake miki a gama lafiya Hajjaju. Hajjaju Makkatin. To.
Ina so ka min izini zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren a rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi, kuma na san kin fahimci haka.
Ka yi haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwanki shi zai hana komai faruwa. Wai man tambaye ki mana, me kika sani ya haɗa Hajiya da Jamila ne?
Shi yasa nake so ka min izinin na je ni saboda ni ma ina so na san abin da ya haɗa su.
Shikenan, ba damuwa, ki bari zan bincika da kaina.
Ok, na je kenan?
Daina tunanin wannan abu.
Na yi maka alƙawari idan har ka ji wani mummunan labari ya faru tsakanina da ita, hakan ya zamo a bakin aurena.
Kin ga wannan kalmar naki shi ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan bar ki ki je ba, saboda
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkan ki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan, Hajiya.
A duba, gashi nan, ga sarƙan nan, gashi nan a ciki.
Me ka hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, mantuwa ne.
Hajiya, na ta ne.
Ba ni sarƙa na, ni kan ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri, gashi.
Wannan da masifa a kanki zai
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗabi ku, kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki, don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin ɓarayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin ɓarayi. Ashe ku ne manyan ɓarayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin?
Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗi.